Cutar da kai, babi na 30. Emma ya kalle ta a fusace, ba fa za mu ci gaba da zama da ke da wannan ɗan ba. Ai da ɗan iskan yaron da ya yi miki ciki bai gudu ya bar garin ba, da CS ya san ya yi miki ciki. Dan tuni zan sa bindiga ta na harba shege ko ya kai wa uwarsa ɗan ta goya. Sati ɗaya na bahi ki san abin yi don mun fi ki shiga kunci da bakin ciki. Wannan abin kunyar da kika yi, wai ki rasa wanda za ki yarda ki yi wa ciki sai musulmi. Duk faɗin garin nan kin bani kunya dakta. Ban yi expecting haka ba. Yana gama faɗar haka ya juya fu ya fice daga ɗakin. Sosai take kuka, sai dai har lokacin zuciyarta bata yi nadamar haihuwarta ba. Momi ta zauna kusa da ita, ranta duk a jagule, sai dai ta rasa me za ta faɗa mata. Bayan kwana 5 ɗin da Emma ya bata, ta soma shirya kayan Sadiq a cikin jaka, tana kukan zuci, tana tunanin sauran kwana 2 kwanakin da 'ya'yanta ya bata, inda za ta ga Harun, yayin da Momi ke rakuba a gefenta rungume da Sadiq tana kukan zuci da na zahiri. Ta ya za ta rayu ba tare da diyarta ba? Dukta na cikin haɗa kayanta Emma ya buɗe ɗakin ya hankaɗo labule ya shigo. Momi na ganin sa ta yi sauran ajiye Sadiq akan katifa, jikinta na rawa. Suka zuba masa ido suna kallon sa, a gabansa na faɗuwa, balle da suka ga ya tokare a bakin ƙofa sai huci yake. Addu'a dukta ta so mai a cikin zuciyarta. Fatan baki manta ba, jibi ne kwanakin ki zai cika a gidan nan, ki tattara ki bar mana gida dan ba za ki raini dan musulmi a gidan uban mu ba. Idan kuma kin ki zaki na cewa zaman gidan nan za mu kawar da ke da wannan yaron mu huta. Take momi ta tsure tana ci gaba da kallon sa. Kisa kake nufi Emma komi? Ya watsa mata idanu. Kisa kuwa, ko zaki hana ni? Ta girgiza masa kai alamun a'a, babu abin da ya dace da ita sai mutuwa. Take dukta ta yi luhu za ta faɗa a kan Sadiq, momi ta yi saurin tallabo ta. Abin haushi su mata so ta yi, amma suman ya ki zuwa, don haka ta zuba masa ido cikin wata irin gigitan jin abin da ya ce, zuciyarta na dokawa. Kuka ya kubce mata. Yaya, yanzu har mun zo lokacin da zaka iya kashe ni akan wannan matsalar? A fusace ya ɗaga mata hannu. Don ubanki akwai abin da ya fi dacewa da ke bayan mutuwa? Idan mun kashe ɗanki zaki dan goma kina ganin bakin mu, idan mun kashe ki mun bar ɗanki zai rayu tare da mu. Abinda ba za mu so ba kenan. Kin ga gara ku tafi gaba ɗaya tunda kin zaɓi rayuwa da shi. Sai lokacin momi ta sanya baki cikin tsinkewar zuciya da tsoro. Haba Emma, bai dace kana faɗa mata haka ba. Idan ka yi haka ka yi. Yayi saurin katse momi. Ba za mu fa bar wannan munafukar ba, sai dai ta zaɓi ɗaya cikin biyu, ta kai wa mai ɗan ɗansa ko su yi mutuwar kasko. Momi ta zaro ido tana dubanta, jikinta na rawa, hawaye ya zubo wa momi. A lokacin da dakta ta zube gabanta tana kuka irin kuka a kausashe. Kada ku min haka, ko addinin musulunci babu inda aka ce za a kashe mutum dan yayi ciki da kiristan. Dan Allah kar ka yi haka, wannan jahilci ne. Kai da zaka tsaya wa rayuwata akan ɗana da na zamo kaddara a rayuwata kai ne. Dakata, yi ɗaga mata hannu. Kenan kin zaɓi musulunci akan addinin ki, tunda har kina ganin a musulunci ba za a iya yi miki haka ba. Tabbas na zaɓi musulunci akan addini na, kuma ina dab da amsa. Afsace ya ce, ki min shiru wuya maƙaryaciya kawai, ki fita ido na kafin na karya ki don ubanki. Kin daɗe baki amshi musuluncin ba. Kuka sosai take na bakin ciki, wannan tsanar da yan uwan nata saka mata. Kada ka cutar da ni, kai dan uwana ne, idan kai haka Allah ba zai barka ba. Haka duk ta dinga furta masa magana cikin muryar kuka tana ajiyar magana. Zai ɗauka, anya kuwa yaya kana da ɗigon imani a zuciyarka? Kana tsoron Allah kuwa? Idan kika sake furta min wata kalma sai na harbe ki yanzu. Ya ciro bindigarsa daga aljihunsa yana nuna saitin brain ɗinta. Da kirmomi ta haɗiye kukanta don ganin halin da 'ya'yanta suke ciki. Yau ta shiga tsakaninsu tana ba wa Emma haƙuri saboda ta san halin zuciyarsa. Zai iya aikata komai. Hayaniyarsu ta sa Sadiq ya barke da kuka yana wuntsul-wuntsul da kafafuwansa. Ta ɗauki ɗanta ta rungume tana rarrashi. Shi kuma sai tsula kuka yake. Yar iska, ki tsaya kina ɓata rayuwarki akan mutumin da bai san komai ba sai shashanci mara cikakken ilimi. Ko ke mai kashe kanki ce ki huta akan shi. Ba ta sake tanka masa ba. Har ya bar ɗakin yana surute. Momi ta kamo da ta zaunar da ita tana kuka. Duk ta ki taimake ni ki kai ɗan nan gurin ubansa ko dangin ubansa mu zaman lafiyar mu. Ba zan iya ɗaukar wannan masifar ba. A hankali momi ta dinga mata magana wanda san baya shigar ta, don bata ji za ta ba wa Harun ƙaramin ɗanta ko da zai amsa, bare ya nuna baya so. A daidai wannan lokacin da al'amura suka jagule mata ta kowane ɓangare, babu sauƙi daga 'yan uwa, ta ko ina zafi ne.
Ta samu labarin inda Harun ya koma a bakin wani abokinsa Kwamanda. Bata yi sanyi a gwiwa ba, ta amshi full address ɗin inda yake, ta tattara kayanta ba tare da ta yi wa kowa sallama ba, ta nufi Abuja. Ta sauka a Yanya, bata sha wahalar gano inda yake ba. Tashin farko yi mata hauka, amma daga ƙarshe dole ya haƙura, ba don ransa ya so ba, sai dan abokansa da suka saka baki tare da kai maganar gurin ciyaman. Ciyaman na gama jin dogon bayanin ta, tausayinta ya kama shi har ƙwalla ya zubar, ya ce, "Yanzu me kike son a yi?" Muryarta a raunanin ta ce, "Idan da hali zan so ya aure ni, don a shirye nake da na amshi musulunci." Ciyaman ya numfasa, kana ya kalli Harun. "Kai, yanzu wannan ba abun alfahari ba ne a gurinka, ta sanadiyar ka wani ya musulunta?" Harun ya yi shiru yana tsusa ƙeya, sai dai zuciyarsa na nan tashi tamkar ta kama da wuta. Ka yi tawakkali, ka yarda da hukuncin Allah. Ka san baka shirya haihuwa ba, mai yasa haka kanka ka aikata zina? Muryarsa a dake ya ce, "Ba ni na mata cikin ba, ta je gurin wanda ya mata don ta san uban ɗanta, amma ba ni Harun ba. Ka yi wa zuciyarka adalci Harun, duk wanda ya ga yaron nan ya san ɗanka ne. Ka haƙura ka rungumi rayuwarta ko don darajar jininka." Ciyaman ya ɗauki dogon lokaci yana masa nasiha. A ƙarshe ya musulantar da ita, ya tara mutane aka ɗaura musu aure. Abokansa Isa Sule tare da Usman suka kai ta madaidaicin bukkansa da yake rayuwa a ciki a bayan gari. Babban filin da wani ma'aikacin gwamnati ya ba wa ciyaman ajiya shine kowannensu ya ɗibi ya sa aka rufe da tambal aka maida shi ɗaki, sai dai shi ya sa an cire masa bayi daga gefen ɗakinsa. Da misalin ƙarfe 6 yamma ya shigo ɗakin, lokacin da ya ɗaura idanuwan shi akan yaron da ke kwance a saman cinyarta. A gabansa ya yi mummunar faɗuwa saboda tsantsar kamanninsa da yaron, don duk haukan da ya yi bai tsaya ya yi wa yaron kallon tsab ba.
Wuri ya samu a gefen katifar ya zauna tare da rafka tagumi, ya zuba mata ido yana kallon kyakkyawar fuskarsa tana jijjiga yaron. Lura da ta yi da irin kallon da yake yi wa yaron ya sa ta yunkura ta ɗaura yaron akan cinyarsa ta fice daga ɗakin. Ta shiga bayan da ke manne da bukkar, tsaf an siminte shi da birikin tayis. Hannu ta kai ta jijjiga jarkar da ta gani a ijiye a bayan, ta ji motsin ruwa, ta tsiyaya cikin wani ƙaramin bokitin da ta gani, sannan ta durƙusa domin yin fitsari. Ko da ta dawo ɗakin, idanunsa na kan Sadiq, ya riko yatsun hannunsa yana kallonsa, komai nashi ya ɗauko, babu abin da ya ɗauko na mahaifiyarsa sai duhun fata. Wani irin abu ya ji yana bin jijiyoyin jikinsa, zama ta yi ta fuskance shi. Gidan ɗago kan shi ya kalle ta, sannan ya ce, "Me zaki ci?" Wani irin yanayi ta tsinci kanta, zuciyarta ta yi sanyi cike da jin daɗin maganarsa, duk da ta san bai taɓa son ta ba, ita ce ke haukan son shi, amma ta ji daɗin furicinsa na yanzu. Murmushin jin daɗi ta yi tare da sake kallon inda yake zaune a takure riƙe da Sadiq, gabansa na faɗuwa. Matsawa ta yi kusa da shi ta riƙo hannunsa ɗaya, a hankali ta ce, "Harun, I love you, I really love you, Harun. Tun daga lokacin da na fara faɗa maka wannan kalmar da gaske nake, yanzu ina sake maimaita maka ina son ka, ba don kuɗi ko ilimi ko dukiya ba. Ka so ni, kar ka ɗauki alhakin zuciyar da ke maka soyayyar gaskiya da gaskiya." Numfashi ya fesar cikin tsananin zafin nama, ya zara hannunsa ya ɗaura Sadiq akan cinyarta, don idan akwai abin da ya fi tsana ya ji daga bakinta bai wuce wannan shirman banzan ba. Zuciyarsa a dagule ya ce, "Baki da wata amsar da ta wuce bana son ki, kuma ba zan taɓa son ki ba har abada. Sannan nan kusa zaki neme ni ki rasa, ba za ki sake ganin ko da inuwa ta bace a rayuwarki." Gaban dukta wacce ta dawo Rashida a wannan da suka gabata ya dinga faɗuwa, bakinsa ya kasa furta komai, tana kallonsa ya fice daga ɗakin. Sai jin motsin ruwa ta yi, hakan ya sa ta fahimci wanka yake. Cikin mintunan da ba su wuce 10 ba ya dawo ɗakin, daga shi sai dogon wando baki, ya ɗauki towel ya goge jikinsa, tana zaune tana kallonsa har ya gama shirinsa, ya ɗauki riga army green da wando baki ya saka. Ya ɗauki wayar sai ya sa a aljihu, ya fesa turare Infinity, sannan ya kalle ta cike da tsananin ƙiyayya ya ce, "Ki faɗi abin da zaki ci a kawo miki, idan dare yayi ki kulle ko ina, saboda ba zan dawo ba sai gobe." Zuciyarta na bugawa kamar zai fito waje saboda firgici. Ta yunkura ta saba ɗanta a kafaɗa, wani irin tashin hankali ta sake shiga, gaba ɗaya jikinta ya yi sanyi.
Bai tsaya jin abin da za ta ce ba, ya sa kai ya fita, ta bi ta bayansa da kallo. Da gaske dai Harun baya son ta, ta dinga jin zuciyarta kamar za ta tarwatse saboda tsabar zafi. Don Allah ka so ni, zafin yayi min yawa, da me zan ji? Tuni hawaye suka wanke mata fuska. A gurin ƴan uwansa babu sauƙi, a gurin kama haka, kusan wannan tashin hankalin ya fi komai ciwo da raɗaɗi a zuciyarta.
Ta kankama ɗanta a jikinta tana wani irin kuka, shi ma kuka ya fashe da shi kamar ya san uwarsa na cikin damuwa. Kuka ta yi sosai. Bayan kamar minti 30 ta ji motsin ana sallama. Ta kwantar da ɗanta ta fito daga cikin bukkar. Wani matashin yaro ta gani tsaye, ya gaishe ta cike da girmamawa. Sannan ya miƙa mata bakar ledar, "Gashi," in ji oga. Ta sa hannu ta amsa tana masa godiya. Ya juya ta dawo cikin bukkar ta buɗe ledar. Take away ta gani da ruwan Eva da pure water guda biyar masu sanyi. Ta sauke ajiyar zuciya sannan ta zauna ta soma cin abincin. Bayan ta gama ta yi wanka, shi kuwa Sadiq sai goge masa jiki ta yi saboda babu ruwan zafi. Gashi babu risho a bukkar. Ba ma risho ba, duk wani abun amfani babu a gurin. Bukkar daga katifa sai fanka da ƙwallon lantarki sai school bag ɗinsa da jakar kayansa da ke gefe. Ta ciro wayarta ta jona cajin wayarta ta kulle ƙofar saboda dare ya soma don 7 ta wuce da wasu 'yan mintuna. Kamar yadda ya faɗa mata, bai dawo ba sai washe gari ya dawo. Motsin bugun ƙofar sai ya tada ta. Ta miƙe ta buɗe masa ƙofar ta yi masa sannu da zuwa, sannan ta motsa domin ba shi hanya. Ya raba ta gefenta yana cire fesin kaf ɗinsa. Ya ajiye ya faɗa saman katifa ya soma bacci. Bai tashi ba sai kusan azahar. Ya yi sallah ya kira yaronsa Isele ya kawo mata abinci. Shi kuma ya ci gaba da baccinsa. Ba shi ya tashi ba sai ƙarfe 6 na yamma. Yi wanka kamar jiya ya bata, akalla sai da ta yi kwana 7 wata mu'amalar arziki bata shiga tsakaninsu. Ko motsa bakinsa baya yi haka ba. Baya kallon inda take bare Sadiq da yake ganin shine babbar matsalarsa a rayuwa. Duk abin da yake yana damunta amma ba ta da yadda za ta yi, dole take yin shiru. Ranar da ta cika sati 2 a bakar, ranar ta kwadurta a ranta za ta shiga kasuwa ta siyo abubuwan buƙata. Lokacin da yaronsa a Sele ya zo kawo mata abinci, ta ce za ta bi shi ya nuna mata kasuwa. Tare suka fita, ya kawo ta kasuwa, ta yi amfani da ATM ɗinta ta siyo kayan amfani, tukunya da silinda gas da duk abin da ta san za ta buƙata. Haka ma ta ɓangaren Sadiq ta siyo masa famfas da madara dan nono baya isansa. Ko da Harin ya dawo gida domin shirin fita muguwar kasuwancinsa da ya sa kan shi, ya firgita matuƙa, ya dinga mata wani irin kallo kafin daga baya ya ce, "Ke menene haka nake gani? An ce miki zama kika zo ne ko me? Lokaci na baki fa yana cika, zaki koma gurin iyayenki, ki san yadda zaki daidaita da su su amshe ki da ɗanki, idan zaman ki cikin rayuwar Harun daidai yake da siyawa kanki take ta ɗan mutuwa." Cikin tsoro ta ce, "Don Allah ka yi haƙuri ka bar ni, gara na mutu tare da kai, wallahi ina tsoron abin da 'yan uwana za su yi min, sannan ba na son Sadiq ya taso ya ga irin tsanar da ake masa a dalilin zunubin iyayensa." Ta karasa maganar ta tana kuka. Lumshe kyawawan idanuwan shi yayi sannan ya buɗe ya ɗora su akan Sadiq da ke kwance yana wuntsul-wuntsul da kafafuwansa. "Me kika ce sunan yaron?" Sadiq ta furta tana kuka. Ya girgiza kai a ran shi ya furta, "Wallahi duk takin haukace." A zahiri kuma ya ce, "Uban wa ce ki sa wannan dan naki suna? To bari ki ji, ko sunan ubansa zaki saka masa ba zan amshe shi, haka zalika dangina ba za su amshe shi ba. Don haka tun wuri ki kama gabanki dan ba za ki yi rayuwa mai daɗi da ni ba, saboda da gaske ba na son ki." Cikin tsoro ta ce, "Don Allah ka daina cewa baka sona. Kalli irin kyautar da Allah ya yi maka a dalili na, ka yi haƙuri ka yi alfahari da shi. Ko da ba za ka so ni ba, ka daure ka. Babu abin da zaki samu a guri na fa, hankali na ba zai taɓa kwanciya da ke ba. Wannan ɗin naki ba wannan ɗin naki na bar miki shi har abada, dan ba ni da abin da zan yi da shi." Ya soma cire kayan jikinsa yana jifa da shi sannan ya fita. Tana tsaye kamar an dasa ta. Ta daɗe tsaye tana tunani har san da ya yi wanka ya shirya cikin jallabiya Brian ya ɗaura fesin kaf baki da takalmi baki ya fice. Washe gari ma haka ya shigo da safe, tana zaune tana karanta littafin addu'o'i mai fassara da Turanci. Duk da bata sallah har lokacin, amma tana fahimtar wasu abubuwa dangane da addini. Shi wanda zai tsaya ya koya mata bai natsuwa bare da san yadda za ta tsaye da addininta. Gabansa na tsananin faɗuwa ya fada saman katifa ya kwanta a gefen Sadiq yana kallon fuskar shi foto kafi ɗinsa sak jikinta a sanyaye. Ta rufe littafin hannunta ta hau saman katifar cikin tsoro ta ce, "Sannu da zuwa." Manza yi mata irin idanuwan shi. Miƙewa ya yi daga kan katifar ya shiga wanka ya fito ya sake kwantawa. Dikta bata daddara ba ta ƙara matsowa wajen katifar. Wani gigitaccen mari har guda biyu ya bata sannan ya ja tsaki ta yi dariya.
Ban yi da na sani ba, sannan ban ji haushin marin da ka min ba. Da sannu Allah zai min maganin ka, dan ban ga dalilin da yasa zaka dinga min irin wannan kiyayyar ba. Ka gaggauta tuba akan abubuwan da kake min, sannan ka canza rayuwa, domin wannan rayuwar da ka ɗaukar wa kanka wata rana zaka yi da na saninta, ko kuma na ce zaka cutar da kanka. Sannan mutane irin ku su ne suke hana duniya kwanciyar hankali. Ina tabbatar maka daga rana mai kamar ta yau ka dinga kuskuren taɓa lafiyar jikina. Ai kuwa ki sa wa ranki kin yi ban kwana da farin ciki, sannan zan ladabtar da kazamar zuciyarki banza shashasha kawai mara mutunci da kamun kai, ana gudun ki kina naci. Ko mai za ka yi kai, a shirye nake kuma ba zan ji haushi ba. Kai yanzu na fi buƙatar kiyayyarka akan soyayyarka don ta fi daɗi. Banza yi mata yi kwanciyarsa, bai tashi ba sai lokacin da fitarsa ta yi. A kwana a tashi babu wuya a wurin Allah, sai gashi har dakta ta yi wata 5 wanda ya daidai da watan Sadiq 9 a duniya. Yana gudunsa ko ina, haka yana gane babansa, da ya gan shi zai yi ta ɗaga masa hannu. Wata rana ya ɗauke shi, wata rana ya ƙi. Kuma a wannan lokacin ta fuskanci ciki gare ta, ta shiga damuwa sosai, sai dai ta yi farin ciki sosai. Aiko lokacin da ta gaya wa Harun ta ci wani abu wai shi duka. Duka ya yi mata kamar zai kashe ta, tare da yi mata saki biyu, yana furzar da iska mai zafi daga bakinsa. Daman ni ban ɗauki aurenki da wani daraja ba, dan da shi da babu a gurina duk ɗaya ne. Ita ma kusan hakan ce gare ta, sai dai ita ta yarda ta zauna ƙarƙashinsa ko ta wani hali ya dawo gallaza mata, hatta ɗan abincin da yake bata ya daina. Wulaƙancin yau daban na gobe daban. Har bukkan yake kawo 'yan matansa ya koro ta waje ya yi iskancinsa da su, duk ta kawo ido ta saka masa. Kudadenta da ke cikin akawun ɗinta kuwa sun yi ƙasa sosai, sai maneji take. Damuwa ta taru ta yi mata yawa saboda rashin samun cikakken kulawa, ga yaron ta ƙarami, ga cikin wata 3. Haka ta yi ta rayuwa a cikin bukka a hankali har suka saba da Isele. Gefe guda kuma cikin tana girma, wata 9 cif
Ta haihu ita kaɗai kamar haihuwar Sadiq. Ta samu ɗanta namiji shi ma mai kama da ubansa sak, har ma ya fi kama da shi akan Sadiq saboda shi ne ya ɗauko farinsa sosai da tsarin jikinsa. Wannan haihuwar babu abin da ya ƙara mata a zuciyar Harun kamar baƙin jini da zallar ƙiyayya. Suna zaune a ɗaki, Isele ya shigo bakinsa ɗauke da sallama, ya ɗauki Sadiq ya ɗaga shi sama yana masa wasa, shi kuma yana bulbula masa dariya. Ka yi ƙani Sadiq, ka rage ƙiriniya, ya faɗa yana kallon Harun. Oga, wani suna aka sa wa bebi ne? Ban sani ba, kuma kar ka dame ni Isele. Dukta ta kira sunan Isele. Me sunanka na gaskiya? Yi murmushi sannan ya ce Aliyu. Ka iya raɗa wa bibi suna a musulunci? Ya ce mata i oke, raɗa masa suna da Aliyu. Take Isele ya yi wa yaro suna da Aliyu.
Shi kuwa Harun ko a jikinsa, shirinsa yake hankali kwance cikin farar riga mai gajeren hannu da bakin wando. Yana gamawa ya ɗaura fisin kaf ɗinsa na gado ya fice. Isele ya zauna cike da jin daɗi. A hankali dukta ta dinga jin sa da hira. Daman kuma sun saba sosai da shi. Tace Isele, wai aikin mai Harun yake yi ne da bai kwana a gida, kullum yana gareji? Shiru ya yi mata har sai da ta sake magana sannan ya sosa gaban goshinsa. A zahirin gaskiya aikin da oga yake nan ma ya sake yin shiru. Ka faɗa min mana, kar ka ɓoye min komai, ka ɗauke ni kamar yayarka, ni ma kuma kamar ƙanina na ɗauke ka. Aikin mai Harun yake? A zahirin gaskiya oga dilar kokin ne, wato hodar Iblis. To mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.
Cutar da kai, babi na 31. Koken ta furta a matuƙar firgice tare da dafa ƙirjinta da duka hannuwanta. A tsorace Isele ya ce, ki rufa min asiri maman Sadiq, kada ki bari oga ya san na faɗa miki business ɗinsa, zai iya. Saurin ɗaga masa hannu ta yi, jikinta na kyarma. Kar ka damu Isele, babu abin da zan yi, na gode sosai da ka faɗa min gaskiya, amma kai ma shine sana'ar ka kenan. Yi saurin gyaɗa mata kai alamun i. Shiru ta yi tana kallon sa, zuciyarta na tsinkewa, bata san sanda hawayen bakin ciki suka zubo mata ba. Ki daina kuka maman Sadiq, da na san zaki shiga damuwa a dalilin magana ta, wallahi da ban faɗa miki gaskiya ba. Zan ɓoye miki saboda bana son ganin ki cikin damuwa. Ni kaina na san sana'ar da muke bata dace da rayuwar mu ba. Ko da yake ni nawa na wani lokaci ne, ina da burin barinsa a kowane lokaci domin tsiratar da rayuwata. Ta sa bayan hannunta ta goge hawayen idanuwanta.
Wasu suka sake zubowa cike da shashshekar kuka. Ta ce, "Hakika wannan sana'ar taku akwai hatsari a cikinta. Bayan haka ma kuna cutar da 'ya'yan al'umma, me za ku ce wa Allah? Duk wanda kuka saidawa kun saka rayuwarsa cikin hatsari." "Wannan gaskiya ne maman Sadiq, shi yasa ma nake da niyyar barinsa. Saboda ƙazamin rayuwa ne, kullum muke nan cikin fargaba da tashin hankali. Yanzu idan aka ce miki dare yayi, zaki sha mamakin yadda zaki ga manyan mata da maza kala daban-daban suna zuwa siya. Wasu allurar kokin ake musu, wasu kuma ainihin kokin din suke siya. 'Ya'yan masu kuɗi da 'yan fim da manyan mata, wata a rana sai ta yi allura sau uku ko ma fiye da haka. Ni kaina ina tausaya musu, wallahi nan kusa zan daina wannan business din." Sun daɗe suna tattaunawa da shi, tana ba shi ƙwarin gwiwar dainawa, kafin daga baya ya ce ta yi masa alƙawarin oga ba zai san da maganar ba. Sai murmushin takaicin tarayyar ta da Harun, sannan ta ce, "Na yi maka alƙawarin ba zai ji komai a bakina ba." Suka yi sallama ya wuce. Tun bayan da Isai lebar bukkar ba ta yi yunkurin miƙewa ba, ta tsira wa 'ya'yanta ido kawai tana kallon su cike da tsananin tausayawa rayuwarsu, don a halin yanzu ta fi tausaya musu akan kanta. Haka ta yi ta kallon Harun da aikin da yake ba tare da ta yi masa magana ba. Gaba ɗaya tashin hankalinta ya ƙara akan wanda take ciki. Ba ta rintsawa saboda kullum da abin da take gani daga gare sa, amma haka ta dinga haƙuri har sanda Aliyu ya cika wata 6 cif a duniya, wanda a lokacin kusan ta san rabin mutanen da ke rayuwa a unguwar, har shakuwa mai ƙarfi ta shiga tsakaninsu. Sai dai idan ka ganta ba za ka ɗauka 'yar mai arziki ba ce, sannan cikakkiyar 'yar gata mai yawon dangi ba ce. Gaba ɗaya ta fita hayyacinta ita da yaranta saboda rashin natsuwar zuciya da kwanciyar hankali. Uwa uba yunwa, don ba sa samun isasshen abinci daga Harun, don sai yayi ra'ayi yake badawa. Wani lokacin idan ya ga dama zai ba wa Sadiq, amma ita ko kallo bata ishe shi ba. Yadda ta kama kanta da shiru-shiru a cikin mutane, haka za ka ga yaranta ba su da yawan magana, don da wuya ka gansu a waje. Ko da yaushe za ka iske ta zaune a cikin bukka ita da yaranta, tana koyar da Sadiq karatun boko. Tana iyakacin kokarinta na ganin ya san wani abu kafin shekarunsa su karu ta kai shi makarantar boko. Hatta magana ba ta yi musu ta harshen Hausa, sai dai da Turanci, saboda tana son su iya sosai. Cikin wannan yanayin ta yanke wa kanta koyon ɗinki a gurin wata makwabciyarta Sala, saboda ta gaji da zama haka, gashi yaranta na buƙatar taimakonta. Dan ta yi ƙoƙarin ta samu aiki da takardunta, amma hakan bai samu ba. Hatta koyarwa ta so ta samu, amma duk inda ta je ba a ɗaukar ta, duk da tana ganin tausayawa a fuskokinsu, wanda ta rasa dalilin haka. Shi kuwa Harun, da haihuwarta da barinta duk ɗaya ne a gurinsa, don ba ta gabansa ita da 'ya'yanta, rayuwarsa kawai yake yana fataka da kuɗi son ran shi, don har lokacin bai ji zai iya rayuwa da ita ba. Kullum magana ɗaya ce ke shiga tsakaninsu, ta bar rayuwarsa ya huta, baya buƙatar ta. Ita kuma burinta ya bar ta ta yi rayuwa a ƙarƙashinsa ko da ba zai kula da ita ba, saboda darajar 'ya'yanta, tunda ba ta da yadda za ta yi. Ƙarfe 1 daidai na daren ranar wata Litinin, tana zaune a tsakiyar katifa ta kwantar da Sadiq a saman cinyarta, yayin da Aliyu ke kwance a kafaɗarta tana shafa bayansa. Ta kasa rintsawa saboda tashin hankali da irin rayuwar da ta tsunduma kanta duk akan soyayya. Sosai ta yi zurfi cikin tunanin rayuwarta da ta yaranta. Halayen Harun ya dame ta ƙwarai da gaske. Sai ta yi kamar za ta cire su a ranta ta bar rayuwarsa kamar yadda ya buƙata, sai ta kasa, ta ga gara ta yi haƙuri da shi. Wata rana zai dawo daidai ya rungume ta ita da yaranta, har ma ya alfahari da su. Babu abin da zuciyarta ba ta kisma mata ba akan zamanta da shi. A hankali ta ji motsin bugun ƙofar bukkar, take gabanta ya faɗi, ta yi shiru har sai da ta ji sautin muryarsa a kusashe yana ba ta umarnin ta buɗe masa. Ta kwantar da Aliyu da Sadiq da sauri ta miƙe ta buɗe masa ƙofar. Wani dogon tsaki ya ja sannan ya raba ta gefenta. Yana sake jin tsaki tare da aika mata da kallon wulakanci. Bayan sa ta bi tana kallon sa a cikin hasken da bai gama wadata ɗakin ba. Namiji har namiji, amma ba shi da wata nagarta, ya ɓata rayuwarsa da mugayen halayya daban-daban. Shine neman mata, shine safarar miyagun ƙwayoyi. Tana kallon sa ya kunna wuta mai haske, sannan ya zara rigar jikinsa ya rataye a jikin kusa. Ya zara agogon da ke ɗaure a tsintsiyar hannunsa, tana kallon sa ya cire komai na jikinsa, ya yi saura daga shi sai boxers, ya cinyarsa da farar bes, gashin jikin nan nasa masu matuƙar kyau da sheki suna kwance lif da su, abin sha'awa. A haka ya nemi guri ya kwanta, ta kwantar da yaranta kusa da shi, ita ma ta kwanta a ɗayan ɓangaren. Suka saka yaransa a tsakiya, babu wanda ya ce wa ɗan uwansa komai. Tana jin kamar ta yi masa magana ta nuna masa ta san aikin da yake, ta lallaba shi ya daina ya canza wata sana'ar, su ci gaba da rayuwarsu cikin salama, sai dai tana tsoro kuma ta san maganar ta bata da wani amfani a gurinsa. Gashi ta ɗaukar wa Isela alƙawarin ba za ta furta masa ba. Bangaren Harin kuwa ya dawo gida ne a dalilin Face ya watsa ruwa.
Ko da ya watsa ruwan, bacci ya ɗauke shi. Bai tashi baccin ba sai da ya ɗauki wani lokaci, yayin da Dakta take zaune rungume da 'ya'yanta tana kallon sa. A wannan tsakankanin ne wani abu ya sake shiga tsakaninta da Harun. Tun daga wannan lokacin kuma ta fara laulayin ciki. Ta ɗauka ƙarshen wahalar ta ne ya zo. Tun daga wannan lokacin bai sake gangancin neman ta ba. Kwatsam sai ta fara laulayi. Tun da ta lura tana da shigar ciki, hankalinta ya mungun tashi. Sai dai ta dake wa zuciyarta, ta ci gaba da kula da yaranta cikin jikinta, yayin da shi ko tsakaninsa da ita ido ne. Idan ta yi gigin shiga truck ɗinsa, zai rufe ta da duka ko mari. Babu irin wulakancin da tozarcin da bai mata ba. Barin ma da ya san tana da shigar ciki, sai wulakancin ya karu. Ya daina ba su komai, hatta Sadiq da ke mungun kulafucin sa ya daina ba wa komai. Sai dai hakan bai damu Sadiq ba, yana tsananin son shi. A ɓangaren sana'ar sa kuwa, kullum cikin tashin hankali yake da guje-guje da ɓoye-ɓoye domin tsira da kanshi daga ma'aikata miyagun ƙwayoyi. An sha kama shi, sai abokan harkallarsa ne ke amso shi. Tana zaune a ɗakin ya shigo, hawaye yan son shi da tausayinsa da kanta da na yaranta ne ya shiga zubo mata. Ta rasa dalilin da yasa ya zaba a kan shi irin wannan rayuwar da bata dace da shi ba. Ta san ta cutar da kanta akan soyayyarsa, don bata cancanci rayuwa da mutum irinsa ba. Amma babu yadda za ta yi, ta ɗauki haka a matsayin kaddara. Har ya soma cire kayan jikinsa, idanuwanta na kansa tana kallonsa. Tana jin yadda ƙaunarsa ke sake narke mata a zuciyarta. Muryarta a raunane ta ce, "Sannu da zuwa." Wani irin kallon banza ya yi mata. "Sannu da zuwar ubanki zaki min. An ce miki ina buƙatar wani sannu da zuwan ki ne ko wata kulawa daga gare ki? Abin da nake so da ke, ki tattara duk abin da kika san naki ne ki kama gaban ki. Ina buƙatar ɗaki na, zan saka wata a cikin sa. Idan kuma kin ki, zaki ga yadda zan yi da ke, wawiya taka kawai da bata da tunani." Take gabanta ya faɗi saboda jin abin da ya ce. Ta yi tsoro tana duban sa, ta kasa motsawa daga zaunen da take. Jikinta sai rawa yake. Saukan mari ta ji, ta waro idanuwanta waje tare da tafa kuncinta. "Kunnen kina ciwo ne? Baki ji abin da na ce ba da kika tsira min ido kamar mayya?" Ganin bata da niyyar cewa wani abu, ya fusgo ta zuwa waje inda matan gidan ke zaune suna shan iska. Kasancewar yamma ce, yayi wurgi da ita. Ba ta tsintar kanta cikin yanayi na tsoro irin na yau ba. Sosai ta soma kuka tana roƙonsa. "Yana da kyau ki daina wannan banzar kukan naki, dan ko mutuwa zaki sai kin bar gidan nan. Yau ke har ma rayuwa ta gaba ɗaya bana son jin ki kusa da ni. Ko dole sai mun rayu tare?" Ya karasa maganar yana huci. Kuka take tana girgiza masa kai. Ya kai hannunsa ya damƙi kafarta, ya shiga ja domin fitar da ita daga gidan gaba ɗaya. Ta turje da iyakacin karfinta tare da riƙe wani ƙarfe. "Dan Allah kada ka min haka, Harun, kada ka fitar da ni daga gidan nan. Ban san inda zan nufa ba. Ka duba rayuwata, ka duba rayuwar yaranmu. Ban san inda zan nufa da su ba. Ƴan uwana ba za su amshe ni ba. Ka yi haƙuri, na roƙe ka, ka yi wa darajar Allah ka bar ni." Wani razananniyar tsawa ya buga mata tare da jefar da ita ba tare da yayi la'akari da cikin jikinta ba. Ya tsira mata idanuwansa da ke cike da matsanancin ƙiyayyarta yana huci. "Ki dai an yi jaka mara hankali. Ki tashi ki ɗauki waɗannan shegun 'ya'yan naya ki bar min gida, bana son ganin ku." Duk ta take motsawa sai kuka take tana bashi haƙuri. Haushin nacin irin nata yasa ya sauke mata wani mari guda uku a jere tare da jan hannunta. A lokacin Sadiq da Aliyu da ke wasa hankalinsa ya dawo gurin su. Suka yi kanta suna kuka da iyakacin ƙarfin su. Tsayawa yi tare da taɓa baki yana kallon yadda yaran ke kuka. "Kin san Allah ke da wannan ɗakin har abada, dole ki bar shi." Ya koma jikin ƙofar ya rufe, ya zara ki, bai tsaya wata wata ba. Ya ɗaga kafarsa ɗaya ya buga kanta a bango. Take ta saki ƙara tana riƙe gefen kanta. Ya ja tsaki ya wuce. Ta runguma yaranta a jikinta, jikinsu na rawa, tana kuka mai taɓa zuciya. Suna yaran suna kuka, matan gidan suka yi kanta suna ba ta haƙuri da ba ta shawarar ta koma gurin danginta. Babu abin da take sai girgiza masa kai, zuciyarta na zafi. Har suka gaji da rarrashinta suka kama gabansu. Addu'a take sanya amma ta rasa wanne za ta yi a ciki. Ta rinza idanuwanta gam a ciki da ke kwance a jikinta. Ya kai hannu ya goge mata hawaye, shi ma kuka yake. Ta ɗaura hannuwanta akan shi tana tsananin ƙaunar yaranta. Babu abin da zuciyarta ke buƙata a lokacin kamar mahaifiyarta. Zantuttukan mahaifiyarta ne suka shiga dawo mata. "A duk halin da kika tsinci kanki, ki zamo mai haƙuri da juriya tare da karɓar kowace irin kaddara daga Allah. Ki yi haƙuri, ki bi ra'ayinmu, ki daina naci akan wannan yaron. Ina roƙon ki da ki bar shi, ki cire sa a ranki, ki bashi ɗansa ko ki kai shi gurin danginsa, domin ko babu abin da zaki tsinta a gurinsa sai wahala. Wahalar da ke zai yi. Ina roƙon ki da ki dinga zuwa church kina roƙon Allah, zaki ga sauƙi a cikin lamuranki. Babu komai a cikin musulunci da har zaki yi sha'awarsa. Kar ki biye wa soyayya, ki koma addinin musulunci. Kar zuri'ar babu musulmi, me yasa zaki gurɓata mana zuri'a?"
Ta janyo zaninta da ke jikin ƙofar bukar ta shimfiɗa ta kwantar da Sadiq da yayi bacci, ta zame ta kwanta sosai tana share kwallar da ke zuba a idanuwanta. Sam a lokacin da mahaifiyarta take mata magana hankalinta bai taɓa kawo mata za ta tsinci kanta cikin rayuwa mai munin haka ba. Ta ɗauki idan Harun ya ga abin da ta haifa masa sai sadaukar da komai ya rungume ta. Yanzu menene mafita gare ta? Tunda abubuwa sun rikice mata ta ko ina babu daɗi, tana buƙatar taimakon Allah. Wani ɓangare za ta kama domin kai wa Allah kukanta. Tana da na sani sosai akan addinin Kiristiyan saɓanin na Musulunci da bata san komai ba. Hawaye suka ci gaba da zubo mata. Ina son addinin ka Harun, amma dole na fita daga cikinsa saboda ban san komai ba. Allah ka gani ko Harun ne silar komai. Allah ka saka min zaluncin da Harun ya yi ni da 'ya'yana. Allah idan ka tashi sakayya kar ka saka akan yarana dan ba su da laifin komai. Ka tsaye da mugun halinsa a kansa. Haka ta kasance kwance tana maganganu tana sharar hawaye. Ta kasa sabawa da rashin yan uwanta da mahaifiyarta. Duk yadda suka tsane ta akan Harun da 'ya'yanta, zuciyarta na makale da su. Wani sabon kuka ne ya kubce mata. Duk sai gidan ya fice mata a rai. Tana nan kwance. Sala ta kawo mata abinci da ruwa. Ki tashi ga abinci na kawo miki Dakta. Ta miƙe zaune da ƙyar tana gyara wuyar rigarta da ya yage, ta amsa tare ta yi mata godiya. Ba za ta taɓa manta Sale a rayuwarta ba, tana taimaka mata, tana ba ta abinci a duk sanda ta fahimci tana tattare da yunwa. Haka ma 'ya'yanta duk sanda suka shiga gurinta za ta ba su abinci. Tashin Sadiq ta yi ta zaunar da shi, ya zauna yana gyangyaɗi, ta sa kafarta ɗaya ta bayansa don kar ya faɗi, sannan ta tayar da Aliyu shi ma ta soma ba su abinci a baki. Bayan sun ci ta ba su ruwa, ta sake kwantar da su, ta ɗan tsakuri sauran da ya rage tana ta numfashi. Zaman me kike yi dakta? Ki tattara ki koma gurin danginki ko ki tafi gurin danginsa ko baki san garin su ba ne? Sara ta yi mata tambayar a jere. Na soma tunanin haka zan yi duk abin da ya dace. Na gode sosai da kulawar ki gare ni, ba zan taɓa manta alkhairin ki ba. Babu komai, kowane bawa da kaddararsa, amma kar ki bari kaddarar ki ta zamo silar rasa rayuwarki. Sannan dai suna tattaunawa akan rayuwa da yadda za ta je da danginta. Dan can zuciyarta ta fi karkata, ta san zuwa lokacin sun huce za su iya amsar ta. Sala ta miƙe ta wuce, ita kuma ta sulale ta kwanta a bayan yaranta, ta zagaye su a jikinta. A ranar da kwanan azaba ta yi, zuciyar ta kwance da bakin ciki. Washe gari ya shigo gida yana taku da ƙyar da daga kafaɗa wanda ya zame masa jiki. Wani kallon wulakanci ya yi mata. Tana ganin sa jikinta ya kama rawa, ta rakube ita da yaranta tana jiran ta ji abin da zai ce. Kowace irin azabar zai sake mata. Hannu ya zura cikin aljihun wandonsa ya ciro ki ya buɗe ƙofar ya shiga ya cire kayansa, sannan ya fito ya shiga wanka. Bai ɗauki lokaci ba ya fito ya sake shiga ɗakin ya soma shiri yana zancen zuci da mamakin ƙarfin hali da naci irin nata. Dan ya ɗauka zai dawo ya iska ta wuce. Fitowa ya sanye da shadda light green da hula wacce ta bi da kayan jikinsa kamar wani mummunan arziki. Ya kalle ta fuskarsa a yatsune ya ce sai ki shiga ɗakin ai tun da kin iya naci. Na kore ki kin ki tafiya saboda nacin bala'i. Muryar tana rawa ta ce na gode, ai ba ni da inda zani da yafi nan ɗan ne, shi yasa ka dawo ka same ni, ni dai ka yi haƙuri da ni. Ta faɗa tana miƙewa tsaye. Wani haushi da baƙin ciki ya ciki zuciyarsa. A fusace ya ce haƙurin uwarki da ubanki zan yi, kika sake bani haƙuri sai na ci uwarki jaka kawai. Aliyu ya tsira masa ido yana kallonsa. Ita ma dakta shiru ta yi tana kallonsa har ya gama bala'in sai ya sanya kai ya fita. Yana wani irin taku. Yana fita ta soma taku cikin sanyin jiki. Sadiq ya soma shiga ɗaki, sannan ita Aliyu da ya kasance ƙarami sosai kin shiga yayi, sai da ta sake fitowa ta ɗauke shi ta saba a kafaɗanta ta koma ɗakin ta soma ƙoƙarin samar wa yaranta abin da za su ci. To mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.